Don haka uwa musulmi, ga baki ɗayan mu mu shiga cikin musulunci tsumbulbul duka, kada ka raba ƙafa, ka sa rabin ƙafa, ka sa ƙafa ɗaya a cikin musulunci, ka mai da ƙafa ɗaya waje. Hukuncin da ya daɗi kai tafiya a cikin shi, wanda bai daɗi ba kuma ka ce ba za ka yi tafiya a ciki ba. Siffa ce ta munafukai, kullama adaa lahum mashaw fihi wa idza azlama alaihim qamu walau sha Allahu la zahaba bi sam'ihim wa absarihim. Da ko Allah ya so da ya tafi da jinnansu da gannansu ga baki ɗaya, sai bar su makafi ba su gani, sa'annan kuma kurame waɗanda ba su jin magana. To sai Allah ya ba su da idonsu da kunnansu, suna ji suna gani, sai dai ji ba mai amfani ba kuma gani ba mai amfani ba. Don shi ne siffanta su a can baya da summun bukmun umyun. Suna gani don ka gansu da idonsu ko? Idan sun ganka za su ce wane ne, idan kai magana za su saurari ka su ji, sai dai ganin ba mai amfani ba, domin ganin bai sa suka gane gaskiya ba, jin bai sa suka fahimci gaskiya ba, ashe da jin da ganin duka ba su amfane su ba. Ba idanu ne ke makabcewa ba uwa musulmi, zuciya ce ke makabcewa. Akwai wani babban malami daga cikin malaman musulunci, kamar yadda yake a cikin juz'i na 9 na littafin Sharh Usuli Itiqadi Ahli Sunnati wal Jama'a na Imam Lalakai, wanda wannan malamin makaho ne, amma wallahi a duk lokacin da ya ɗauko Qur'ani ya buɗa, yana buɗe Qur'ani sai idanun shi su buɗe. Yayi karatun Qur'ani ya dube kai cewa ne, kuma yau faran taggo aka sa ko yau jakula aka sa ko menene, yana ganin ka daren daken kuma ka ga idanun sun buɗe. Da ya rufe Qur'ani ya aje kuma sai idanun su rufe. Bugu da ƙari akwai makafi waɗanda suka yi rubuce-rubuce. Makafi ne amma sun yi rubuce-rubuce na addini. Allah ya hore musu ilimi wanda idan aka ce maka makafi ne suka yi wannan aiki, wallahi ba za ka aminta ba. Akwai makafon da yana da littafi sama ga mujalladi 20, volume ɗaiɗaiɗai har volume 20, amma kai mai ido baka da ko warƙa ɗaya. Kuma littafan nan ilimi ne kake gani tsantsa. Ya ratsa Sahihul Bukhari ga kanshi yake, ya ratsa Sahihu Muslim ga kanshi yake, Sunanu Abi Dawud ga kanshi yake, ga littattafai nan na musulunci da kanshi suke. Ya aka yi ya karanta su har ya haddace su? Kaga ashe ba shine makahu ba, kai ne makahu ko? Kai da yau sallar kama idan aka tsare ka yau a sa bindiga a ce sai ka yi bayanin inda Allah ya ce ai kabbara harma, a wani hadisi ka gani ko a wace aya, ba za ka iya bayani ba. Ai dai kawai ka ce to na ji malam wani ya ce ana yi. To ga makahu wanda bai gani, haka aka haife shi. Imamul Muhaddisina Abu Abdullahi Muhammad ibn Ismail bin Ibrahim, Muhammad ibn Ibrahim ko bin Ismail bin Muhammad, Imamul Muhaddisina wato Imamul Bukhari. Da ko da ya tashi yana kalimi makahu ya tashi, wallahi makahu ya tashi. Daga baya ne Allah madaukakin sarki ya buɗe mishi idon shi. Sa'annan daga cikin malamai akwai waɗanda a ƙarshen rayukansu suka makauci. Za ka ga malami ya makauci, da littattafai ke gare shi da su yake karatu, amma ya kai littattafan ya aje, ya dawo yana ba da hadisi ga ka. Da za ka tsare shi zai karanta maka hadisi 100,000 ga kai. Sa'an nan gobe ka jawo shi ka ce hadisi nan da ka karanta jiya, hadisi na 6732 shi nake son a karanta, kawai zai ja haddasa na fulanun an fulanin an fulanin. Ko makaho ne. Amma kai ga ka da idon ka daren da kyam baka iya, ashe kai ne makaho shine mai gani ko? To duk da yake Allah madaukakin sarki ya bar munafukai da ganin su da kuma jin su, bai karɓe ganin ba bai karɓe jin ba, to sai dai kamar makafi suke. Shi yasa ya siffanta su da summun bukmun umyun fahum la yarji'un. A zahirin al'amari ne ake ganin su da ido, Amma wanda ya tsaya ya dibi al'amari dibi na basira, ya san da cewa ba gani ne suke yi ba. Tunda har suka kasa ganin duka ayoyin da Allah ya ajiye a doron ƙasa, ayoyi masu nuna kaɗaituwar shi, masu nuna gaskiyar abin da yake cikin littattafan shi, ga ayoyi nan birjik, amma suka kasa ganin ayoyin su gane. Har sai makahu mara gani da ido wanda bai ga ayoyin ba ya gano waɗannan ayoyin, ya yi tadabburi cikinsu, ya gano cewa Allah ya cancanta a bauta ma, ya shiga cikin jeren giyar masu bauta ma Allah. Akwai makafi har waɗanda har jihadi sun je ko? Gashi an ɗauke musu zuwa jihadi, amma har jihadi sun je. Ga guragu nan cikin jihadi. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. To shine Allah Maɗaukakin sarki ce inna Allah ala kulli shay'in qadir, kuma lalle Allah tabbas akan komai mai iko ne. Yana da ikon makafta su lokacin da ya so. Yana da ikon kama su da wata azaba lokacin da ya so. Yana da ikon yi musu talala ya bar su su ta jin daɗi. Kai kuma da kabbi Allah, sai Allah Maɗaukakin sarki ya jarabce ka ko? Mai iko ne akan komai, ko mai aikatawa ne ga duk abin da yake so, fa'alun lima yurid. Mai aikatawa ne Allah ga duk abin da ya so. Kai dai abin da yake kanka koyo shi kai ta lalabe ina siratullahi almustaqim take. Tafarkin Allah madaidaici shi kake nema. Kai ta roƙon Allah ya datar da kai akan shi. Kuma duk inda kaga gaskiya kai ƙoƙari kai riko da ita. Gaskiyar nan mai daɗi ce ko mai ɗaci ce, kai haƙuri ka riƙe ta. Akwai wanda sana'a yake yi, sai hadisi ya zo mishi, ai wannan sana'ar da kake yi haramtacciyar sana'a ce. To wallahi ba zai iya daina wannan sana'ar ba. Amma yana iya zuwa cikin sallah a ce mishi ga hukuncin sallah yayi ko ga hukuncin azumi yayi, ga hukunci, amma abin da ya shafi inda yake neman kuɗi, annan faɗi an ce mashige ina ubanka ko? Lalle duk yanda kai ba zai karɓi wannan gaskiyar ba. To ya kasance gaskiya tana iya ratsa ka a ko'ina, duk inda gaskiya ta zo maka kana iya aiki da ita ta kowane gefe. To idan ka kasance a haka, ka kasance mai imani. Idan baka kasance a haka ba kuma, to kana da ruwan munafuci a cikin jikinka. Allah madaukakin sarki ya tsare mu. To a wannan ayar ta 20 Allah madaukakin sarki ya gama siffanta munafukai.